Sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Shirin Ina Muka Dosa shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin. A tare da ni akwai baƙuwar mu ta musamman da ta shigo wannan fili namu, wato Hauwa'u Hassan. To Malama Hauwa'u, barka da shigowa.
Barkanmu dai kare.
Ya al'amura, ya ruwa, ya iyala?
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, maudu'in da za mu tattauna a yau shine tsafta tsakanin maza da mata. In general nake nufi, ko ma'aurata ko budurwa da saurayi ko ma yaya ne dai. To ku biyo mu. To kin ji maudu'in namu na yau.
Alhamdulillah.
Tsafta.
Tsafta kan babban abu ne.
Eh, tunda in kika duba akwai Allahu Akbar.
Annazafatu minal iman.
Me za ki ce mana, me ake nufi da wannan kalma ta tsafta?
To, alhamdulillah. Tsafta dai tana nufin ka killace inda za ka zauna, ka ma tsaftace jikinka ma. Ka tsaftace jikinka saboda kin ga shi kanshi addini ba zai yiwu ba in baka da tsafta.
Ba zai yiwu ba. Ba tsafta. Kamar yadda kika ce hadisin annazafatu minal iman.
Yawwa. Minal iman, tsafta kin ga ba ta cika sai kana imani baya cika sai da tsafta.
Cika sai da tsafta.
To, kin gani? Sannan kuma idan aka ce tsafta, tsafta ya ƙunshi abubuwa da yawa. In dai taƙaita miki ma, kin ga tsafta ke kanki idan baki ma da tsaftan, za ki dinga jin jikinki yana miki nauyi. Ni dai a nawa.
Sai ki ji kasala. Eh, za ki ji ba kya jin daɗi gaba ɗaya.
Kasala ne. Yawwa. To,
Ina jin ki.
yawwa. Sannan kuma idan aka ce tsafta, tsafta tana nufin mazauni, misali kamar muhalli kenan ba, yawwa.
Gyara muhalli. Eh.
Muhallinka ma in baka gyara shi ba, ba za ka ji daɗi ba.
Wasu za ki ga ba abin da ya dame su.
A'a,
Sai ki shiga ɗakinsu. Kin san Allah, akwai wacce idan kika zo ta wurin windanta, wucewa kika zo sai ki ga wasu bitsami sun tashi buhu.
akwai. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wallahi akwai su, akwai su ƴar uwa.
Ni na gani. Ko in kika shiga ɗakinta kina zama to ko kan fitsari ko kan ruwa.
Ni kaina na gani. Masha Allah. Kuma musamman ma abin da wasu ke, don ni wannan ko ganganci ne, a'a menene? Musamman idan mata suna irin taro haka, za ki ga an zo an zauna, an ajiye ruwa a kujera, an bar shi ya zube. Wannan tsafta ce?
Ina.
Ba tsafta ba ce.
Sai nake gani kamar me za a kira wannan, sakaci ne ko I don't care attitude.
Na biyu, ni kaina kullum ina faɗan haka, kullum ina faɗan haka har ga Allah. Zan ce to me yasa irin wa'annan matan suke haka kenan? Sun nuna a gidansu ma ba sa yin wannan abin kenan. Ko ki ga irin ana taro haka, a je a hau maka kan gado, a ajiye ruwa da 'ya'ya fa da takalma, abinci a ci shi a kan gado.
Gado da 'ya'yansu da takalma a haye miki gado. Eh, a gado.
To amma ni ko yaushe ina ba wannan mai gurin ita nake ba laifi.
A'a to, Malama Hauwa'u, idan kuma tana da ɗan kawaici da kara ne fa ana sha'ani a ɗakinta. Kin ga in har za ta yi magana sai aga kamar ta yi baƙin hali ko rashin kirki.
Ni ba zan yi kawaici a wannan ba. Dalilin da yasa nace ba zan yi kawaici a wannan abun ba, kar ki manta ta yi wannan gadon fa a nan miji yake kwanciya, maybe ba shi da wata turaka.
Sosai.
To ya za a yi kaso a ce mijinka ya zo ya kwanta a datti?
Gaskiya, a sai kuma kafin ya dawo sai ka cire ka gyara.
Wasu ba sa fa cirewa, wasu sai a lokacin da za su kwanta fa ake gyara gadon. Tsafta ce wannan ko ƙazanta?
Ƙazanta.
Kin gani? Ni to kullum ina ta sai in ta hira da zuciya ta dinga cewa to matan da suke haka, a'a ba su damu da mazajen ba ne, a'a su tsaftace kawai bata dame su ba, a'a ƙiwa ne. Tunda kin ga har in kana da ƙiwa.
In dama, dama zan miki tambayar ita wannan ƙazantar me yake haifar da ita? Wasu abubuwa ne suke kawo ƙazanta a cikin al'umma?
Masha Allah. Eh to Malama Saratu, gaskiya abin da yake kawo ƙazanta ƙiwa na ɗaya, na biyu ƙyanƙyami. Kin ga ki ji suna cewa wallahi ina in dai har kana da ƙyanƙyami.
To ai lokacin ne ya kamata a ce ka yi tsaftar in kana da ƙyanƙyamin.
To ina ai wasu wannan wai ƙyanƙyamin ne sai ya sa ba za su iya ga datti a guri su ɗaga shi, ba za su iya ba saboda su suna.
Sai ya sa su ƙazanta.
Amma ni a tunanin in dai har kana da ƙyanƙyami Ko ina za ka gyara shi saboda ba ka son datti.
Shi ne ai kai ne in baka gyara ba ai kai ne ƙazamin kenan.
Masha Allah. To wasu su ba su da wannan. To kin gani, ƙiwa yana kawo ƙazanta, har ga Allah ƙiwa yana kawo ƙazanta.
Gaskiya. Mm.
Sannan kuma abu na biyu, ai sorry, abu na uku, irin kallace-kallacen waya, ɓata lokaci akan abin da bai kamata ba, shi ma yana haifar da ƙazanta.
Na uku. Eh, ɓata lokaci a bai taka kara ya Gaskiya.
Yauwa, don ba na manta akwai wata da na santa.
Mm.
Wallahi Malama Saratu, idan kika shiga ɗakinta, inda za ki zauna ma babu shi.
Babu.
Daga mazauninta, ɗakin da take zuwa jikinta, in kika kalla, in ta baki ruwa wannan ko pure water ne ma ta baki, ba za ki iya sha ba.
Ba za ki sha ba saboda tsabar ƙazanta.
Saboda tsabar ƙazanta. Hannun kujeranta ya kai ya kawo har wani, me ake ce mishi, annakiya.
Annakiya.
Wallahi saboda ƙazanta. Kuma kar ki manta,
Kuma sanadin danne-dannen wayan?
ita ba danne dannen waya ba ne, tana da 'ya'ya. To yaran dai duk suna tun suna ƙanana bata koya musu aikin kuma ba, so yanzu sun girma.
Ba su iya komai ba su ma.
Ba suna dai ƙoƙarin su, amma bata koya musu ya za su yi su gyara ba. Ita idan ta zauna haka shin sai ta ce wane i kaza. Ni a tunanina ke uwa ba ke za ki koya ma yaro yanda zai gyara guri ba, za ki tashi ki yi.
In ma yauwa in kina yi yau da gobe yaran za su koya ne ba sai kin ce yi ba ko yi min iri kaza, a'a nakin za su kwaikwaya.
Yauwa, za su koya. Ba zai yiwu ba ma. Nakin za su koya. To ita fa ba wannan. 24 hours tana zaune a ɗaki tana kallon TV.
Amma ta yi girma ko ta yi ƙiba.
Girma sosai. Wai kina nufin jiki?
Ba motsa jiki, eh.
Ma sa musu ni yanzu ba ni da jiki ne?
Kina da jiki.
Ba jikina baya hana ni aiki.
A'a, hutun na ga hutun nata yayi yawa ne. Ai tana daga zaune 24 hours ana mata komai.
To ai aikin ma exercise ne. Idan kai aikin zai taimaka maka.
Shine na ce ta yi ƙiba da yawa ne ko?
To ballantana ma ni na fita ma jiki. Wallahi ba ta da wani jikin da a zo za a ce ya hana ta ta tashi ta yi motsa abu, ina.
Ya hana ta abubuwa.
Ba wannan zancen. To wallahi haka za ki gani. To kuma sannan sai kuma mijinta shi ma sai ya biye mata. Shi ma ba shi da tsaftar.
Subhanallah. Maimakon a ce in shine bai da tsaftar ta koya mishi.
Ta koya mashi.
Eh.
Kin ga ya kamata a ce ita tana da tsafta. Kin ga in shi ƙazami ne, tunda ita tana son gyara, dole dole zai madalla.
Dole za ta koya mishi.
Ai in kin lura akwai maza da yawa wanda su ba su damu da gyaran jikinsu ba.
Mm.
Amma sanadiyyar macen da suke da tare da ita za ki ga sun iya.
Za ki ga sun iya. Mm.
Wani har ya kai ya more especially wanka da daddare. Shi ma tsafta ne. Amma ki ga wasu mazan dare ya yi an kawo musu ruwa su yi wanka.
Fur fa.
Ayya. Far! An je an dawo tsamin jiki, rana komai.
Ko in kika matsa ya shiga bayan gidan ya kwarar da ruwa.
Ya kwarar da ruwan.
Haba.
To kin ga ina amfanin haka? Kai kanka za ka ji daɗin jikinka in kai wankan na daddare.
Gaskiya bai yi ba. Sosai.
Tsafta ce.
Kuma ni wani lokacin ina ganin ko ba zan ce laifi ba, tunda in kika yi duba da ana auren saurayi da budurwa ana da ƙuruciya ba a san abubuwan da ya kamata a ce an yi ba.
Da budurwa, eh. An yi ba.
To wani lokacin mu ɗin idan muka yi auren muna da ƙuruciyar ba ma iya nunar ma junanmu wasu abubuwan sai mun ɗan girma. Mun ɗan samu experience, an ƙara ilimi, shekaru sun daɗu, kai ya waye, ka san abubuwa, sannan ka kawo wasu sababbin abubuwa na canji a cikin gidanka.
Dama. Experience, eh. Sababbin abubuwa.
To wani lokacin nakan yi uzuri saboda wannan yanayi sai in ce to me yasa tun farko a ce mun yi aure, kin ga yanzu yaran yanzu ai sun fi mu wannan ɗan wayo da gogewa.
A'a, sun fi mu wayewa sosai sosai.
Me yasa tun farko ba za ka koya mijinka wanka biyu ba? Ka sa mishi ruwa da safe yayi wanka in zai fita, idan ya dawo ya ƙara yin wanka kafin ya kwanta.
Masha Allah. Yauwa. Ya ƙara yin wanka ga ruwa.
Wannan misali ɗaya na kawo ɓangaren wanka.
Wanka.
To wani kira ina so ki ɗan kira mana al'umma entirely da yaran da 'yan tsaka-tsakin da manyan akan maganar wannan wankan da ire-irensu na idan da safe ka sabarwa da mutum.
Sosai.
Su kuma mazajen idan an kira su su ma ya kamata su yi amfani da haka.
Eh, ya kamata su yi amfani kan don wani namijin.
Eh, da maganar wanke undies.
Zan zo na kan nan ma.
Ni ma zan kawo miki.
Eh, eh.
Mu fara taɓa ɓangaren wanka.
Yauwa, masha Allah.
Wani jan hankali zaki wa al'umma gaba ɗaya?
Jan hankalin da zan ma al'umma har ga Allah, mu especially mu mata, tunda abin akan mu yake.
Mm. Mm. Gaskiya.
Mu dage wa mazajenmu. Na farko wani namijin ma za ki ga da sassafe za a kira shi. "Hello, ina son ganin ka." Idan ya fita wannan time ɗin shi kenan fa an gama zancen.
Shi kenan. Eh, amma at least in yi wankan dare da sauƙi.
Madalla.
Tsaya ma wani idan ma mata tana son yi wankan, wallahi wata matar yana fita masallaci kafin ya dawo ta plugging mishi ruwa.
Amma ba na dare ba na safe. Kan ya dawo.
Yana dawowa ta juye, don wasu mazan har ga Allah su ba su damu mata su juye musu ruwa ba, da kansu za su juye.
Mm.
To in mijin ki haka ne shikenan, amma in ba hakan ba ne, ki timing time ɗin da yake dawowa masallacin, juye mishi ruwan, kai mishi bayan gida.
Mm.
Yana zuwa a wane ga ruwa can ka je ka ɗan watsa.
Mm.
In case maybe in ma ta san ko za a kira ka, ka riga ka.
Ko za a kira ka, eh.
Wallahi yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, zai saba. Kin gani?
Mm.
Sannan aka dawo wanka da daddare, ta san time ɗin da zai dawo. Wa ina miki misali da irin maza masu irin taurin kan ne.
Mm.
Kin san akwai wanda suke da taurin kan, akwai wanda kuma suna da sauƙi yawwa.
Sauƙi. Mm.
To idan irin dai masu taurin kan nan ne, ai ke mace duk taurin kan miji kin san yadda zaki sarrafa shi kuma a tafi lami lafiya.
Kin san yadda za ki ta sarrafa shi. Mm.
Ki kula da time ɗin da zai dawo da daddaren nan, sa mishi ruwan. Wani zai ce ai shi ya da ya gaji sai ya ci abinci, lallaɓa shi, ai in ka watsa ruwan zaka fi jin ƙarfi, zaka ji daɗi.
Za ka fi jin daɗi, eh.
Kaga abincin jikinka zai mutu.
Amma in ka ci abinci jikinka zai mutu.
Yawwa.
Eh, da kalamai masu daɗi cikin soyayya.
Da kalamai masu daɗi, yawwa, cikin soyayya. Don har ga Allah wasu matan harshe akwai ba harshe, shi sa muke samun matsala.
Eh. Eh, ba harshe, ba harshe. Gaskiya, gaskiya.
Kin ga namiji ya fita ya je ɗebo zafin kanshi a waje, yana so idan ya zo gida a tallafe shi, a yaye mishi wannan matsalar.
Ke ki yi ƙoƙari ki yaye mishi wannan damuwar.
Domin mata ba mu da wannan.
Gaskiya.
To amma da wannan kalmar zai samu ya ji daɗi. Yana bayan gidan ma yana wankan ma yana farin ciki yana nishaɗi.
Sosai.
Sannan ya zo cin abincin ma, wajen abincin ma za ki ga wata kofin da za ta sa wa mijinta ma ruwa, baƙin tukunya an ba yara sun wanke. Har ga Allah ni kin san ban iya ba yaro wanke wanke ba. Tsakanina da yaro zo ka min ɗauraya. Amma kin ga wanke kofuna, a nan ake samun matsala. Za ki ji ƙarni, za ki ji dai wasu abubuwa dai.
Mm. Kuma wasu sai ki ga ruwa ɗaya suke wanke-wanke.
Ruwa ɗaya. Haka ne, za ki ga wani ruwa ɗaya ke wanke wanke, sai ina kayan tsafta.
Ni wani lokacin ma Allah ruwa uku nake amfani.
Haka ne, ruwa uku sosai.
Ruwa uku sai in ga kamar bai fita ba.
Kuma kin ga wanke wanke da sabulu yana sa ƙarni.
Yana, eh, kuma yana kamar danƙarar da datti ne.
Dan eh to shi ɗin ne ake ƙarnin.
Mm, mm.
Kin ga idan datti ya danƙare a kwano, maiƙo ya taso, ai kin ga ƙarnin zai dinga tasowa.
Za ki ga wani maiƙo-maiƙo. Mm.
Amma kana amfani da irin abubuwan wanke wanke ɗin nan, za su taimaka, za su cire yauwa.
Mm, ba laifi, eh.
To wannan kenan. Sannan abu na uku, brush da daddare. Shi ma yana taka rawa.
Ƙwarai.
Za ki ga wani da safen ma bai samu yayi ba.
Wato Malama Hauwa, wani sai yayi sati wallahi bai yi wankan ba, bai wanke bakin ba.
Ya salam. Faɗa ki ƙara, bai wanke baki ba, wallahi haka ne.
Ki ga bakin shi har gantsa kuka yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kin san dama akwai masu mouth odor.
Eh, to don Allah yaya?
To ba ka yi brush ba, ga mouth odor gashi kuma ka ƙara mishi da ƙazanta.
Kuma a ce ka ci nama ya maƙale ba a haƙori, subhanallahi.
Ya maƙale, ya salam. Inna lillahi.
Kana zuwa kana buɗe baki sai ki ga ana haka.
Wallahi ana kau da kai. To ina amfanin haka, warin baki bai yi ba.
Warin baki bai yi ba gaskiya. To ya mutum ya kamata a ce ya kula da bakin
Eh to, har ga Allah abin yana damuna. To ni dai tunanin da nake ko da yaushe, akwai wanda kin san abu wani an ce kaman cuta take fitowa daga ciki, mouth odor ke sa warin baki.
yake sa warin bakin?
To wannan kin ga fannin daban, ciwo ne zaka je asibiti.
Ciwo ne.
Amma wanda shi ba shi da ci, ƙazanta ne yake sawa.
Mm.
To kiran da zan ma al'umma masu irin wani abin su taimaka.
Mm.
More especially in ka ci, akwai miyar da zaka ci wanda idan baka yi brush ba kai kanka ba za ka, ba sai na kira ba.
Eh, ba sai an kira ba.
Yauwa, to kin gani? Amma idan kai brush ɗin nan wani iska ne zaka ji yana fito maka a baki, zaka ji daɗi.
Za ka ji daɗi kai ma, eh. Mm.
To kiran da zan ma al'umma a nan, a taimaka a daure. Kai ko ma baka da makilin ɗin, gawayi wannan da kika gani, wallahi ba ƙaramin gyara haƙori yake ba da gishiri.
Gawayi. Sosai. Sosai.
Ko shi kika goga, goge baki, mijin ma koya mishi ha ni ba zan yi menene a ciki. Wannan ai gyara haƙori ke yana sa hasken haƙori, lallaɓa shi aka zai yi.
Mm. Mm.
Kin gani?
Ni ma akwai wani haɗi ma da na sani ma, ni na haɗa ma da kaina, na samu gawayin, na samu ina irin turmin ƙarfen nan, na samu gawayin, na samu kanumfari, na samu alum.
Ƙarfi, eh eh. Haka ne, an ce ana da alum.
Na dake su luƙui sai na zuba a roba.
Ƙwarai. To kin ga shi ma alum yana ba da nashi gudunmawa.
Eh, to sai mu fara yin brush da shi wannan gawayin, sai mu ɗora makilin.
Gawayi, eh.
Da na ga ki abin zai ban wahala sai na haɗa makilin da gawayin duk na kwaɓa.
Duk kika kwaɓa guri ɗaya.
Sai dai kawai in sa brush a abin sai in iba, shi kenan.
Ba gashi ya ba da abin da ake so ba, eh, sai a ɗebo sai a goge. A'a, kin gani?
Gaskiya.
To.
Maganar kuma kanumfarin nan da kika yi, Wasu za ki ga sun samu kamar irin goran ruwa babba. Sai su siya kanumfarin kamar na yanzu abubuwa sun yi tsada, kamar na 200 sai ki sa ya yi irin awa 24n nan ka dinga sha.
Ni ma ina yin wannan abin sai na jiƙa a ciki. Ya yi tsada. Sosai. Ya jiƙu.
Ko fitsari mutum ya je yi za ki ga ƙamshin kanumfarin ne yake fitowa.
Ƙamshin yana fitowa. Haka ne.
Wasu kuma masu warin bakin nan ma ki ga a ce su sa kanumfarin in za su kwanta ƙwaya ɗaɗɗaya ko bibbiyu a nan gefen da nan gefen sai su kwanta.
Yana taimaka kanfarin a baki. Duk yana ɗaukewa, yana ɗaukewa.
Ga abubuwa nan ba kashe kuɗi za a yi ba.
Da yawa. Kin gani?
Eh, ba kashe kuɗi za a yi ba. Cikin yardar Allah dai ₦100 zai siya maka kanumfarin nan.
100 fa. Zai biya maka aƙalla dai ba a ƙasar ba wannan na ɗarin idan ka jiƙa shi a gurin nan zai iya kai maka sati, tunda kin ga shi ƙara tsumuwa yake, yana tsumuwa, yana tsumuwa.
Zai sati. Tsumuwa yake yi sosai.
Zai taimaka.
Zai taimaka.
Har ga Allah ƙazanta ko wani taran ko mu muke janyo wa kanmu ƙazanta, ba wai ƙazantar ce take shigo mu, mu muke janyo ta.
Eh, kuma ni ina gani kamar son jiki.
E, shi ɗin ne son jiki, son jiki shi yana kawo ƙazanta har ga Allah.
Son jiki. Eh, gaskiya. Amma duk da haka wasu zaki ga suna da son jikin amma suna da tsafta, amma zai yi wahala.
Abin da nake so ki fahimta kenan, yana wahala.
Yanzu Malama Hauwa, mu dawo ɓangaren mu mata. Wanka nawa ya kamata a ce mace tana yi?
To a dai ina aƙalla ba a ƙasar ba in zai samun kenan ana so mace wanka sau uku ne a rana.
So ɗaya ne ko so?
In ba zai samu uku ba amma dai sau biyun nan, sau biyun nan safe dare, musamman matar aure, musamman matar aure wanka biyun nan ta daure ta yi shi. Idan ma ba ruwa misali tana gefen da ake wahalar ruwa, me buta
Buta. Eh, kin san wankan buta baya asarar ruwa.
baya asarar ruwa, kin gane?
Eh.
To za ki ɗan samu wani gefe da gefe na jikin, za ta samu gefe da gefe na jikinta haka.
Baki sani ba ma. Idan ta zuba ta samu babbar buta.
Eh.
Ta ɗan zuba ruwa a soson ta mutsuka sabulun ta bi jikinta gaba ɗaya ta wanke kawai sai ta ɗaga ruwan.
Abin da nake so gaba ɗaya ba na taɓa mantawa kakata lokacin ina ƙarama. Kamar zan je school ne ko ruwan bai a sa da yawa ba, bai abin da ba sai ta zuba min ruwan a buta.
Eh.
Mama tana cewa ai in bari kawai sai na dane, sai na ce a, sai ta ce a'a tsaya ki ga yanda muke. Sai ta zuba ruwan a buta. Sai ta goga min sabulu sai ta ce idan kika shiga bayan gida ki mutsake jikinki gaba ɗaya sai ki zo ki ta zuba ruwan ya ishe ki.
Mutsike jiki gaba ɗaya kawai. Zuba ruwan. Shi kenan.
Kin gani?
Kin ga hikima ce wannan.
Hikima ce wannan ma.
Ba asarar ruwa.
Ba asarar ruwa. To wata za ta fake ne ai ba ni da ruwa zan yi ne wanka da daddare. Fi sabilillahi wannan tsafta ne musamman mata aure.
Bai yi ba gaskiya.
Sannan idan muna baƙonmu na mako, na wata amin, baƙonmu na wata.
Na wata.
Shi wannan fa ƙa'ida ne kai wanka sau uku inda hali. Idan ba hali kuma kai sau biyu in ba kai ba.
Kai so biyu in ba kai ba.
Amma musamman na safe, ka tashi da safe kai wanka nan wasu ba sa yi. Wallahi malama Sata akwai matar da idan ta zo wajenki saboda hamamin abun sai kin dinga kau da kai haka. Ni na sha zama da irin wa'annan matan. Sai in ce to me yake sa baya damun su ko kuma ba sa jin abin ne.
Su baya damun su ne?
Ba sa jin abin ne yana tashi ko kuma meye damuwar. Wata ta kwana da shi ba. Ba za ta canja ba, still za ta ƙara barin shi a jiki. Wallahi akwai su.
Zai ci jiki ai.
Kin gani? Zai ci jiki mana.
Zai ci jiki.
Ba za ta canja ba.
Yanzu ke a shawarce ya ya kamata canjin shi wannan pad ɗin ya kamata ya zama idan mace tana al'ada? Tunda mun san wanka ya kamata in ba ta yi ba ta yi so biyu.
In ba sai so biyu ba yawwa.
Amma so uku da shi mu je dai kan magana pad eh.
Shi canjin part ɗin ba yawwa. Kin ga mace ana so duk bayan awa 4. Duk bayan awa 4 ake so ka canja part.
Ka canja.
Duk bayan awa 4.
To wannan ta yi awa 24, inna lillahi.
Ki gaya mu, ki gaya mu.
Kin ga ai sai ciwo ya samu.
Dole ne kana fitar da ciwo, ciwo na koma maka. Akwai wanda ake ga su da tsumma suke amfani. To tsimman ma fa yanzu bai kamata saboda shi yake haifar da wasu cututtuka. Saboda ba san ya za su yi ba. Dan ana so idan za ka yi amfani da tsimman ka kula da shi, ka wanke shi, wankewan ma da gishiri da ruwan zafi sannan ka zo ka goge shi.
Sosai. Ka goge ma.
Ba a yin haka.
Ba a yi.
Wankewan burbur ake yi. Wata kuma ta tashi shanyan ma a waje kina zuwa
Inda ƙarni ya bugi hancinki.
ya bugi hancin kin zo wucewa. Ina amfanin haka?
Kuma ba a ɗan saka ɗan antiseptic da zai ɗan kashe.
Ina ba wannan. Kin zo ma magana antiseptic za a yi za su ce kuɗi ne. Yayi kuɗi amma gishiri ai ba ƙaramin taimako yake yi ba.
Gaskiya.
Kin ga? To a ɗan sa gishirin ma a wanke da shi ba a yin wannan.
Sai ki ga wata in ma ta yi ƙoƙari ne, in ta shiga bayan gidan za ta cire, ta ɗan wanke, ta ɗan samu wani ta saka. Tun aka saka wannan fa, in ba sa'a ba sai dare maybe ta ya jiƙa da yawa, za ta cire ta ajiye, ya dame ta ko ya fara staining ma shi ne, amma ba wai don ya dame ta ba, in kika ga har an cire to ya yi staining.
Ya dame ta ko ya fara staining. Mm.
To shi ne ake ga ana gudu gudu a cire a sa.
Mm. Mm. Kuma in kika duba yanzu yadda maganar ciwon sanyin nan ya addabi mutane, a ce kuma mace na al'ada ta bar wannan har awa 24.
Sanyi fa. Oho. 24, wallahi akwai su.
To kuma su dama wa'annan ƙwayoyin cutar sun fi son danshi.
Abin da suke nema danshi ta kuma sai suka samu.
Sai ta Allah kenan.
Kin ga sai ta Allah. Sai ta Allah.
Gaskiya wari kan wari.
A'uzu billahi.
Uzubillahi, Allah ya kiyaye.
Wallahi akwai wasu 'yan mata da na taɓa taran su, dai na san su, amma ranar da na ji abin sai da na kira su.
Mm.
Na zaunar da su, na dinga musu, na ce bai kamata ba. Irin sababbin tashi, wallahi ina ji.
Har kina ji.
In dai mace na wani abu ta, wallahi zan ji. Ina da wannan abin zan ji.
Mm.
To wanda ya kamata in ma magana ina iya yi. Amma wanda idan na ga zan mishi ma maganan zai ɓata min rai, sai in rabu da shi. Wallahi ana ji, saboda ai yana da ƙarfi.
Gaskiya. To mu duba ɓangaren aski gaba da hammata.
Yana da ƙarfi. Eh, hammata.
Me za ki ce a kai, wani shawara za ki ba mata? Wata sai ki ga wallahi kamar kya kama gashin hammatar ta ki kitso.
Inna lillahi wa inna. Har gansa kuka yake yi.
Gashi wanda yayi brown.
Shi ɗin ne ai ni gansa kuka nake cewa. Wal ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kai kai, subhanallahi.
Inna lillahi. Kai. Allah mun gode maka. Wallahi wata matar bayan gansa kuka da zaki gani, dan in kika kama zaki iya kitso da shi. Allah ko ba zancen wasa ba.
Haka ne, ni ma na gaggani.
Ki gani? Zaki iya kama ki kitso, to meye amfanin haka?
To ado take yi da shi.
Wallahi akwai matar da na tunkare ta, ta yi irin hakan, ta ɗaga hannu sama. Na gan shi ba kyan gani, na ce wa iyazu billah, na ce wance me haka?
Shi ne ai.
Kina aure, kina da 'yan mata, kin manta yanzu abin haka ne, yanzu ma abin da yake faruwan kenan, kwaikwayonta suke yi.
Kuma kwaikwayonta za su dinga yi. Su za su ga komi uwa uwa fa, komi daidai dai ne.
Daidai haka ne, za su ga komai ta yi daidai ne, tunda uwa ba ta laifi, kuma ita ce take laifin.
Mm. Mm. Kuma kin ga wannan tara gashin shi ya fi riƙe wari.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wayyo Allah.
Tunda har mace za ta tara wannan gashin. Wari kuma kin ga ai sai ta Allah.
Kin ga maza su ma suna yawan bari, amma idan suka samu matar da take kula da nata mai gyara, wallahi ba za ki ga namiji a jikin shi ba.
Mm. Mai gyaran. Mm.
In ku kika ga namiji yana da shi a jikin shi ko, to wallahi idan kika bibiya matar shi ma haka take bari.
Ko tana yin nata bata damu da shi ta kula da shi ba.
Bata damu da shi ba. Eh to da wannan ma ko tana yin nata shi kuma ko oho.
Mm. Ko oho. Kuma hakan bai kyautu ba.
To kuma kin ga shi namiji kaman jinjiri yake, miji ne.
Mijinki, eh.
Yanda zaki abin ki ji daɗi, shi ma ya kamata ki nuna mishi. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, in yana ƙi wata ran zai yadda.
Gaskiya. Mm.
Tunda askin nan koya kai kana jin daɗi a jikinka.
So za ki ji ki free ne fa.
Free ne, wallahi free ne. Bayan sati 2 sati 3 aka ce a dinga askin nan. Sati 2 zuwa 3, tunda kin ga shi gashi.
Mm. Shari'a kuma ta ce kar a wuce kwana 40.
Eh, shari'a ta ce kar a wuce kwana.
Mm.
Eh to hai shi din ne, kin ga yana cin wa'annan satuttukan kenan. Kar a wuce kwa zai iya kaiwa idda ka dai kafin.
Mm. Kwana 40. Kawai daga mutum ma ya ga tunda dai shari'ar bata hana ba, kawai aske.
Ba ta hana ba ka aske, kuya ka aske.
Aske. Da kuma maganar turare, ni ba na bin har ga Allah tunda shari'a ta hana maganar mace ta sa turare ta fita.
Ta hana ƙwarai. Amma akwai alim.
Yauwa, Allah miki albarka.
Ha.
Ni shawarar da na dinga ba mata, na ce mace ta samu gorar turare irin na fesa da zaki iya ware kanshin nan, sai ki dan samu alim ɗinki na ₦50.
Ni kwalbar roll on ma da shi nake amfani.
To ni kuma tsaya ki ji na fesawa, sai ki samu ruwa, sai ki zuba.
Eh.
In Allah miki wadata, ki samo turaren jiki mai ruwa irin na wannan robar, sai ki tsiya, kin ga zai ba da abu biyu.
Jiki. Robar. Abu biyu ƙwarai.
In ba za ki sa turare ki fita ba, amma dai da daddare ya zamanto kin sa, in ba za ki je anguwa ba ki sa safe da daddare abinki a hammatarki.
Dare
Hammatarki za ta kama wannan turaren ko da baki.
yana kama. Ai in dai ka saba sawa a hammata Ba za ka taɓa jin wannan hamamin hammatan ba.
Eh to amma kuma Malama Hauwa, idan har mata ba ta da tsaftar, wai dan tana sa turaren, kin ga ai abu bai ba, sai ki ji ƙanshin turaren daban, warin hammatar da daban.
Ashe kin gane, haka ne? Wallahi haka ne, za ki ga an sa turaren amma turaren ya tafi can, tsamin hammatan ya tafi can.
Mm. Daban wani irin wari za ki ji mai maƙaƙi a wuya.
Wani maƙaƙi, haka ne.
Sai in kina makaranta ma, irin kina mingling da mata, sai ki ji kai subhanallahi.
Da mata. Assalam.
Mata za ki je makaranta da safe a ce wai ba za ki yi wanka ba? Ki zo makaranta kina wari?
Kuma wallahi Malama Saratu, in mace ta yi wanka za ki gane. Idan ma mace ba ta yi wanka ba wallahi kina gane, saboda mai farko abin da za ki fara kalla, kalli ƙafarta.
Za ki gane. Ƙafarta. Gara ma amma makaranta addini ce da safa.
Da safa, na'am.
Da safa. To amma tsaya, tunda har za ki iya zuwa makaranta baki wanka ba, cikin gidanki kuma yaya?
A fuska ma.
Sai ta Allah kenan.
A ba eh dama haka ne. Irin su ne aka ɗauko magana sai ai sauri nake makaranta kan ne latti kaza kaza, kin tashi tun da asuba.
A'a.
Kin san za ki fito.
Ki programming duk abubuwan da kika san zaki yi.
Yawwa, abin da kika san zaki. To wasu fa ina za su zauna ne, wata ma ba ma baccin ta koma ba, an zauna ne kawai kan rasa me take, kuma har time ɗin yayi sai ta fara kai na yi latti barin tashi, a fara ma yara faɗa.
Ki rasa me take yi. Sai a fara ma yara faɗa. Eh. Kamar su suka sa ta yin lattin.
Wallahi akwai wata mata ita kuma saboda ƙazantarta kan 'ya'yanta idan kika duba sai kin yi kuka. Me kuka ta saboda takaici, ai takaici yana sa kuka.
Baƙin ciki, kukan baƙin ciki.
Idan kika duba bayan yara rashes, rashes, wallahi da kika san kamar irin suna wajen riƙo ne haka ba kula.
Na ƙazanta. Ba kula.
Ita kuma abu biyu ne ke damunta, na ɗaya ƙazanta, na biyu kuma idan uban bai kawo abin da za ta kula da 'ya'yan ba ita ba za ta yi ba.
Haba, haba, 'ya'yanki ne fa.
Ki gaya. Dole bai kamata ma mu sa a wannan abin nan ɗin ba.
Duk da haka amma to kuma zance ne yake tada zance, kuma muna yin wa'annan abubuwan ne don mutane su hankalta kuma a ƙaru.
Eh, amma ai yana cikin maganar tsafta. Kin gani? Zance ne ke tada zance. Yawwa, hankalta. Wallahi baki ga kuma gashi Allah ya azurta ta da ƴaƴan matan da uku ne, namiji guda ɗaya. Idan fa zaɓin ma za ta fito, ita ma ba maganar wanka. In za ta fito za ki ga an sha gilas, an yi kwalliya,
Glass. Ba wankan amma
amma ba wanka. To 'ya'yan ma ba a musu ba.
tsaftar tsuli kenan.
Yaran in za su tafi school, kin ga dai a ƙa'ida dai wasu suna da daga school on Friday da wuri.
Da wuri.
Wasu yaran Friday ake wanke uniform, wasu ranar Saturday, wasu Lahadi.
Wasu Lahadi.
It depends a dai within wa'annan kwanakin ake wankin uniform. To wallahi ita ban da ita.
Sai yaushe?
Babu rana, sai dai idan dattin dan ranar da na gamu da yarinyar nake nan ɗin wuyan kwalar rigar uniform ɗin raina ya ɓaci. Na ce ke ba a wanke miki uniform ne a gida? Wai ai ba a wanke min ba.
Yaran ba su data ba ne da za su dinga wankewa da kansu, da ke abin da mahaifiyar take yi.
Ina yarinya shekara 10 ba zai fita ba.
Za ta iya wankewa.
Ni ba ɗan shekara 10,
Ko to da ba a sa ba a wanke ba fa, ai gara ko jiƙa-jiƙa ta yi.
ai ni ɗan shekara 10 ba zan iya bashi wanki ba.
Ke ba?
Wallahi abin da zan iya baka in koya maka wanke pant da socks, amma maganar uniform.
Da socks. To ita tunda wannan uwar ba za ta yi ba, ya kamata tunda kuna tare da
To meye amfanin 'ya'yan? Meye amfanin ki kai amin ke uwa da ba za a wannan age ne fa 'ya'yan suke buƙatar kulawanta.
gaskiya.
Kin gani? Idan bata musu ba a wannan lokacin sai a yaushe?
Gaskiya.
Irin haka ne fa yake haifar da ƙazanta su ma idan suka girma.
Hakan za su yi.
Hakan za su yi saboda tun farko ba su ga iya uwarsu tana yi ba.
Ni kuma a ra'ayina fa kullum a wanke uniform ne.
Haka ne. Kullum saboda in dai yaro ne dole in ya je school uniform zai yi datti.
Kullum a wanke uniform ne. Dole ne.
Idan baka da arzikin ɗinka ma yaro uniform biyu, in dai guda ɗaya ne ya kamata kullum yana dawowa wanke shanya.
Yana dawowa wanke shanya. Ko damuna ce wanke kaɗe shanya a ɗaki.
Sosai a ɗaki haka ne. To fa wasu ba wannan wallahi idan aka ba da maganar kitso.
Gaskiya. Ina so ma in kawo miki maganar kitson nan.
Eh, ni ma yana raina, yana raina wannan ma.
Eh.
Kin ga mata, hai Allah mun gode maka.
Kina so ki gane tsaftar mace? Duba kanta, ki duba undies ɗinta.
Duba kanta. Ki duba undies, abu biyun nan. Undies ɗin ma hannun bura. Kina kallon hannun bura kin san akwai matsala. Saboda wata in ta dinga sa miki bura, ta dinga sa miki ƙwalli ɗaya ƙwalli ɗaya. A ce ma to za ki wanke. Don magana ƙwalli ɗaya wani maybe ba ta da halin siya ne. Amma wanke mana.
Ta bushe kya mayar.
Sai ki mayar ba zafin tunda a ciki yake.
Kuma Malama Hauwa, idan har kina tsaftar ko da ƙwalli ɗayan ce, Jikinki ba zai dinga sa ta wannan dattin ba, ƙazanta ce take haifar da wannan dattin.
Ƙazanta ce mana.
Bari mu tafi hutun rabin lokaci. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun da, insha Allah shirin Ina Muka Dosa zai ci gaba, ku dakace mu.
Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable! This is a team that refuses.
Duniyar wasanni daga Unity TV. Unity TV.
Mu da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine tsafta tsakanin maza da mata. To barkamu da dawowa.
Barka dai, Malama Saratu.
Mun tsaya inda ake maganar in kana so ka san tsaftar mace, duba kanta da undies ɗinta.
Eh, duba kanta da undies ɗinta.
Eh, sai nake bayani kan cewa idan har matar mai tsafta ce da kika ce ko da brazier ta ƙwaya ɗaya ce.
Brazier ta ɗaya, eh, za ta wanke.
Na ce idan har tana da tsaftar, dattin ba zai dinga ma kama brazier ba, tunda at least tana wankan nan so biyu, tana kiyaye duk wani datti, kin ga ba zai wani kama ba.
Sosai. So biyu ƙwarai. Haka ne. Ba zai nuna ba.
Eh.
Haka ne. To, kin ga in aka dawo kuma maganar kitso.
Kitso.
Wata za ta yi kitson nan aƙalla dai.
Wani wallahi sai layin kitson ya ɓata.
Abin da nake so in gaya miki kenan. Aƙalla ba a ƙasara ba. In kika yi kitso sati ɗaya, sati biyu tsefe. Wata sai tafi wata.
Wata.
Wallahi akwai.
Wallahi hadda mai wata 3.
Kin gani?
Yarinyar mace kuma.
Yarinyar mace fa. Dama ai cikin bayanin iyayenmu su dama wa tsofaffi ne ba ma sa su yarinyar mace, kuma yarinyar mace ma mai miji.
A su tsofi, a'a dama kar ma ki sa su.
Ni kin san abin da yasa nake yawan cewa mai miji, mai miji.
Gaskiya ana ɗauka, eh.
Maza suna son
Suna buƙatar ƙyale-ƙyalen nan, suna ganin mata a waje.
ƙyalƙyali. Suna ganin mata a wato me isa ke ba za ki ja hankalin shi da wannan ƙyalƙyalin ba?
Kuma ta yiwu a waje kin gama fashion ɗinki.
Haka ne lokacin kafin ya auro ta ba? Haka ne. Amma kuma idan ya auro ta sai ki ga an shigo gida aihuwa.
An shigo gida aihuwa ɗaya biyu komai ya ƙare.
Kuma ni yanzu abin ma da yake ban takaici, Malama Saratu, da yanzu yaran yanzu, wallahi za ki ga yarinya an yi auren ta ɗan fara kwalliyar sati ɗaya, sati biyu.
Wata ɗaya biyu.
Ina ya kai wata ɗaya biyu? A satuttukan ma, eh to mu sa dai wata ɗayan. Wallahi sai kiga kina komawa gidan kin je ki ƙara duba su, sai kiga yarinya wai da shirt da zani Hausa ne. Dan kwalliyar Hausa ne nake ce nan abu. Ko ki ganta rigan bacci tun dare har rana ana yawo da shi. Dan akwai yarinyar da sai da na mata da gaske zuwan da na yi.
Kuma abin da har yanzu mata da yawa ba su gane ba shine rigar barci ta iya kama wari.
Sosai.
Da su abaya, akwai abayar da take kama turare.
Da su a baya kama da eh
Ba za ki taɓa ji ta yi wari ba, amma akwai abayar da take kama wari.
kama wari.
Ko minti irin a ce ki awa 2 3 ki fita rana, za ki ji tana miki wani bashi bashi.
Haka ne.
Ballantana kuma a ce kayan bacci.
Kayan bacci.
Kuma wai ki kwana da shi.
Wata ma wallahi har mijin ya je ya dawo daga kasuwa ya same ta da kayan.
Abin da nake so in gaya miki nan, tunda akwai mazajen da zaki ga in sun fita da safe suna dawowa da rana.
Da rana.
Ta ya miji ya tafi tun dare ma ya ganki da wannan kayan. Gari ya waye kin sallame shi ya tafi kin sallame. Ke me zai hana?
Ki wanka,
Musamman ma in ma ba za ki yi wankan da safe ba, cire rigar baccin.
ki canja.
Ki canja wani ya zo da ga kin canja.
Sirrin shi ne, a ba ma sirrin jikinki sai mijinki kawai.
Madalla. Sai miji, kin gani Allah har ga Allah ina kunyar fita da rigar bacci.
Akwai wani malami da yayi bayani ya ce idan har kina so hoton picture ki ya tsaya a zuciyar mijinki da idanuwansa, shine idan yana bacci kafin ya tashi, ko irin ya je sallar asuba ya da ya sake komawa, kafin ya tashi ki sheƙa wanka, ki zo ki tashe shi da soyayya, kallon da zai miki ya ga kyau da ƙamshi.
Wallahi ina kunyar fita da rigar bacci. Mm. Mm. Ya sallah asuba, eh. Mm. Wanka ki kwalliya. Haka ne? Sosai wannan kallon zai ta a cikin zuciya.
To wannan abin zai zauna mishi a cikin zuciya har ya fita ya dawo.
Ko ya fita da wannan abin zai ta tunowa, zai ta tunowa.
Kuma a ce ya dawo ya same ki da wata shigar ta musamman.
Mm. Mm.
To don Allah me miji ba zai miki ba?
Wallahi babu.
Sai dai in an yi rashin sa'a.
Sai dai an yi rashin sa'a, kannan ana rashin sa'a.
Gaskiya.
To za ki ga yarinya a zo kuma ta aihu. Yanzu yau eh wannan daban ne ai.
Laulayin ciki dama kin san yana sa kasala, daga nan ake ɗan fara ƙazantar.
Daga na ai amma ni fa ban yadda ba.
Amma kuma ni ma zan gaya miki lokacin senses ɗinki suke ƙaruwa na ƙamshi da ɗanɗano, za ki dinga jin excess wari,
Ban yadda ba. Yawwa. Da wa da eh abu biyun nan. Haka ne ciki yana kawo wannan abin da da ba kya jin warin shi zaki ji kin fara jin warin shi.
za ki dinga ji.
To lokacin kin dinga ji bar
Kuma ciki wani cikin sai ki ga baya son ƙazanta, wani kuma ƙazantar fa yake so.
ƙazanta. Wani kuma ƙazantar yake so haka ne.
Don har da masu shinshina bayan gida.
Sosai bayan gida akwai su.
Ni wannan yata ce ma mijin ya matsa sai ta yi wanka.
Akwai. Wayyo Allah na.
In ya je ya kai mata ruwan sai ta kwarar da ruwan a bayan gida sai ta fito.
Ta ce bayan gidan yana mata wari.
Ba za ta yi wankan ba ne kawai sabida ciki, kuma baki ga tsaftar ta ba wallahi.
Haka ne. Haka ne irin wa'annan ina uzuri eh akwai uzuri a wani amma wannan fa abin nake so fa ki fahimta yarinyar fa ta aihu.
So ina musu uzuri, eh. Eh.
Dan kin aihu aihuwa ɗaya shikenan sai ki zama rajab.
Komai sai ya lalace. Gaskiya.
Komai sai ya lalace. In an yi magana sai ka rasa ma me za su gaya maka, sun rasa ma me za su faɗa. To ina amfanin haka? To yawanci za ki ga 'yan yaran da ake aurar da su na wannan lokutan haka yawanci abin da suke kenan.
Kuma sai ki ga gayan su iya gaye a waje.
Iya gaye fa kika ga yarinya kaman ki miye ɗinta saboda kwalliya.
Eh, ni ina kan faɗa ma maza da mata cewa fa rayuwar da aka yi ta fa a waje ba ita ake yi a cikin gida ba. Kullum ka dinga expecting abin da always expect the unexpected.
Ƙwarai.
Abin da baka sa rai ba za ka iya ganin shi. To ya kamata a ce kuma duk da hakan mun yi ƙoƙarin mun gyara.
Gyara shi.
Mu taho da abin da muke yi a waje mu kashi cikin gida ya ja time.
Mm.
Ya ja time gaskiya ya kamata a gyara.
Sannan kitso.
Maganar kitson nan ya kamata a ce wankin kai.
Yauwa wankin kai.
Eh, wasu kin ga sai sallah sallah.
Daga sallah sai sallah faɗa ki ƙara in dai kika ga mata a salon to sallah ne.
Wallahi sai sallah.
To ma me dole sai kin je salon ni kin ganin nan ina da shampoo a gida.
Da conditioner.
Da ba na ma using conditioner duk da shi ma ya zama za a ce kuɗi ko amma shampoo kan yana nan ina ajiye da shi. In kina ɗan kuɗin ki zaki sai ƙaramar hand dryer. Me ake a salon ɗin ne duk ba shi ba ne?
Shi ɗin ne, eh.
Da ɗan man kitson ki.
Sai dai kin san salon ɗin sun fi iya abun ne.
Eh na sani to ai idan muka ce za mu ja yau kashe kuɗin kin ga yawancin mata su ce ai kuɗi ne ni ban da kuɗi ya zan yi a gida ma za ki iya gyara kanki.
Kashe kuɗin, eh, kar a ce eh. Yes. Sosai.
Kanki kin ji ya ɗan fara tsami tsami.
Sai kin ji ya fara tsami?
Eh misali ma
Ɗauki lokaci kawai duk rana kaza zan dinga wankewa.
zan dinga wanke kai haka ne. Haka ai wai watan za ki ga ita ba za ta wanke kan ba sai ta je na ɗan mata ɗan tsami haka yawwa.
Eh, tsami. Sai wata an faɗa mata ma.
Wata sai ma an gama ce kanki fa yana tsami. More especially wani fa sai miji ne ya ce kai wance irin maza masu barkwancin nan. To ta ya za a hakki bari sai miji ya ce miki wani kazan ni abun kunya ne a wajena.
Kanki na tsami. Wallahi babba.
Abun kunya ne.
Gaskiya.
Kin gani? Ke in ma ba shampoo ɗin akwai omo. Ba dai duk datti ake so a fitar ba.
A cire wari.
A cire dai wari wanke kanki da omo.
Tama malama ma Hauwa'u tama daure tunda dukanmu idan muna da buƙatunmu muna sanin yadda muke sourcing kuɗi.
Da gudu ma muke sosin kuɗi sosai.
To abun nan akwai local ones ₦100.
Ɗari wallahi haka ne.
Akwai local ones ne kuma suna da ƙamshi kuma suna da kumfa.
Akwai suna da ƙamshi sosai wanke da shi.
Kuma wannan na ₦100 zai miki wanki uku.
Har da gudu ma, tunda kaɗan zaka saka ki ga yayi kumfa ya tashi sosai. Ki wanke kan nan, ki taje, ki tsaye abin nan, neman mai kitso, in ma baki damu da kitso ba ne, ki packing ɗin shi.
Ki trying. Ki packing.
Ko ya dai a wallahi suna yi akan kitso.
Maza na yawan ƙorafi akan rashin gyaran nan.
Eh, rashin gyara kai suna ƙorafi kan gaskiya suna yi. To don haka sai kuma me abin nan, hand dryer, shi ma yanzu ba tsada ba ne da shi.
Na ga akwai na 25.
Wata matar za ki ga za ta cima cikinta 500 ƙwalama, ci wannan ci wannan.
Na ce miki idan mu mata mun san kanmu, idan muna so mu generating kuɗi, muna da buƙata, mun san yadda muke yi.
Za mu generating wallahi kuwa.
So abin da zai amfane mu, kin ga ai ba zai gagara ba.
Dalilin ma da ya sa kenan na faɗi haka, ba zai gagare ka ba.
Ba zai, insha Allahu.
In Allah da to kin ga ya madalla.
Gyara ne, Allah zai taimake ka, kar faranta mijinka kuma rai.
Wallahi duk idan muna yin haka ba za a samu matsalar ƙorafi, miji ya zo yana ƙorafi yana ce matar shi ƙazama. Dan kin ga wani namijin ƙazanta ne ke sa ya je gudu je ƙara wani auren.
Kin ga kamar jiya da muke program na rediyo, wani ya kira akan abokin shi ne ma ya kawo mishi ƙarar matar shi.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Kai, subhanallahi. Akan yana faɗa akan cewa za su same ta su mata magana.
Ki gani.
Wai ba ta yanke farce. Da daddare haka, eh, da daddare haka faratanta da na ƙafa da na hannu za su dinga yakushin mijin.
Farcen da yake tara datti. Mijin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ta wanka. Wai ba ta gyara gado, ki duba fa.
Hayya, ba shi sa ɗazu na kawo miki zancen gyaran gadon ba.
Gyara, wai ba ta abu ukun nan. Abin ya dame shi, so ya samu abokin akan ya mata magana, kuma kin ga yana son ta ne.
Dole zai dame shi. Eh, soyayya ce ta kawo.
To mu shawarar da muka bayar a wannan lokacin, muka ce ya kamata idan matarka ta maka abu, kar ka fitar, sai ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka zauna, ka samu lokacin da ta samu nutsuwa, take cikin nishaɗi.
Ka zauna eh, ya ka gagara. Nutsuwa, eh.
Kai ka fi kowa sanin waye matarka, sai ka kawo mata duk wata matsalar da kake fuskanta daga wajenta.
Haka ne. Waye matarka ƙwarai.
Ka kawo mata cikin soyayya, cikin kalamai masu daɗi.
Sosai.
A lokacin ne hankalinta zai ɗauka.
Zai ɗauka banda faɗa.
Banda faɗa. Mace kamar yadda aka faɗa, daga ƙashin haƙarƙari aka yi ta, idan ka ce za ka gwada ƙarfi ko faɗa, karyewa za ta yi.
Aka yi ta. Ba ta tankwaruwa.
Abu ne zai lalace. To dai shawarar da muka bayar kenan. Ya kamata ya fara zama shi da ita su zauna su tattauna.
Ƙwarai. Da ita haka ne.
Dan mun yi maudu'in akan ɓangaren eateries da restaurants da maza suke zuwa su ta kashe kuɗi.
Suke zuwa
Eh, sai muke kawo fault ɗin mata ma suna da hannu a ciki.
nasu laifin
Eh, mazan wani lokacin nasu ma ya fi yawa.
yawa.
To kin ga maganar ita ba ta yanke farce.
Ya salam.
Wai har farcen ta ya dinga kartar shi da daddare.
To ki gani fa don girman Allah.
Ba ta gyara kai.
Gyara kai.
Gadon ma wai ba a gyarawa. Da Allah ki ja hankalin mata.
Haba, haba, haba. Abin ma kai ya salam. To ni dai abin da zan ce a nan, ya Allah, wallahi abin ma didi ya ɗaure min kai ne. Ta ya ni ko farce a abin da zan ce miki nan, ko ya farce ya fara fito min nauyi zaki ji hannu yana yi.
Kuma irin su fa suna nan da yawa. Har shi abokin har shi abokin yake faɗa, yake cewa fa muna kallon mata bila adadin a gari da fashion ɗinsu da gayansu.
Haka ne. To kin gani ko? Kin gani ba?
Suna ba mu sha'awa fa, kuma a ce kai ka zo gidanka baka ga wannan abu.
Haka ne. Baka ga wannan abu ta ya abin ma zai maka daɗi a zuciya.
Kin ga abubuwa in ba Allah tsare namiji ba.
Kuma kin san Allah, magana ki da kika ce na santa da gaske yanzu yana santa ne. Dan da baya santa ko da tuntuni ya ɗau action akan ko ya aure, ɗayan biyu ne, dole ɗaya ya fara a ciki.
Action. Ko su rabu ko yayi aure.
To amma fi sabilillahi kenan ma to ita bata gyara kanta ba, kuma maybe suna da ƴaƴa, ƴaƴan ma kin ga kenan ba a gyara ƴaƴa ba.
Bare ta gyara 'ya'ya.
Na ɗaya kenan, na biyu gadonkin nan tare kuke da miji.
Wai gado ba za ka gyara gado ba?
Ba za ka gyara gado ba.
Ni in ban gyara gado ba ai ban yi gyaran ɗaki ba ko?
Allah ya miki albarka. Ni fa idan na tashi ina durowa da kan gadon nan. Na je ne sallah. Idan na da abin da nake fara yi kenan. Gyaran gado shine first thing da ya kamata ka yi a gidanka.
Kuma wasu matan sai ki ga fa zanin gado yayi wata kaza a kan gado.
Faɗa, faɗa ki ƙara yayi annakiya da nakiya da labule.
Haba, da labule, barin mata ba a damu da a cire labule a wanke ba sai sallah sallah ko wata shida shida.
Ba a damu da cire labule a gyara ba. Eh, shekara shekara fa ko wata shida shida haka ne. Duk ana samun wannan matsalar. To don Allah mata mu gyara, mu gyara don Allah. Ba zaman ai ta wani zama ai ta surutai ana abin da ba, ga abin da ya kamata ka yi.
Ko ai ta danne danne.
Ai ta danne danne fa. A yi na
Kuma ya kamata danne dannen nan fa akwai ilimi a ciki. Ki tafi ɓangaren da zaki ƙaru, ya za a in iya kula da mijina.
sosai sosai. Da mijina me zan shiga, me yake so ni bana mishi, me zan yi in faranta mishi rai, me zan
Eh, eh, me yake so? To, in ina kuskure wasu hanyoyi kina typing zai fito miki, za ki bi ki gyara.
wallahi haka ne.
A'a, to mu sai mu ɗauki negative side ɗin abun muna amfani da shi.
Negative side.
Tambaya ta a nan, tsakanin maza da mata su waye suka fi ƙazanta?
Malama Saratu, za ki tsokano magana kenan. Yanzu ina faɗa za a ce na yi son kai.
Eh mana. A'a, ki faɗi gaskiya kawai.
A ni dai gaskiya abu zan faɗa saboda Allah, ni maza sun fi ƙazanta.
Me yasa?
Yauwa. Dalili kuwa saboda su maza har ga Allah ba su damu da gyaran jiki ba. Sai an koya musu.
Kuma tunda mace 'yar ƙyalƙyali ce.
Kuma yauwa, kin ga mace ita ko da yaushe a gyaran jiki take. Shi ko maza namiji bai dame shi ba.
To ai to mata sun fi ƙazanta kenan, tunda ita Allah ya halicce ta 'yar ƙyalƙyali, shi kuma Allah ya halicce shi bawanta.
Mhm. To.
To ya kamata a ce ni bana siding, bana son kai, mata sun fi maza ƙazanta.
A'a, ni ban yi.
Tsaya ki ji, ina
To bari ina sauraron ki.
da hujjoji na ƙwarara.
Mhm.
Halittar mace naturally na ƙyalƙyali ne.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga ko yaya za ta kasance cikin tsafta.
Mm.
Kuma mace ba ta wahalar da namiji yake yi.
Mm.
Idan har za a samu mata na wari,
Mm.
ki duba fa, tana wari, wata matar warin take wallahi namiji baya yi.
Mm.
To ta ya za a ce namiji ya fi mace ƙazanta bayan an san mace ita 'yar tsafta ce, 'yar kwalliya, har ta yi warin da za ta fi namiji? Ya kamata a ce ke mace idan har mijinki ƙazami ne, ke kika san hanyoyin da za kar a same ki da ƙazanta, ke kika san hanyoyin da za ki bi ki gyara mijinki ya dawo irin yadda kike so.
Haka ne.
Tarbiyyar bare in sabon aure, tarbiyyar da miji yawa mata da shi za ta tashi, tarbiyyar da mata ta yawa miji da shi zai tashi.
Mm. Da shi zai tashi.
To a nan mata sun fi maza ƙazanta saboda maza na fita wahala, suna zuwa su sha rana.
Mm. Mm.
So tari wannan warin daga wahala ne, ita kuma mace warinta daga ƙazanta ne.
Mm. Da ƙazanta ne.
Kin yadda maza sun fi mata tsafta?
Na yadda amma ban yadda ba.
An kashe boss. Faɗi hujjarki. Point ƙwaya ɗaya ma zuwa biyu ya ishe ki.
Yauwa. Madalla.
Na baki.
Ki tsaya ki ji ba.
Su maza suna wahala.
Ki tsaya ki ji, na san eh duk na ban matsa ai duk na yadda.
Wannan warin da dattin. Yawwa.
Kin san dalilin da ya ce na sa na ce miki maza sun fi mata ƙazanta.
Ƙazanta.
Yauwa. Kin ga shi namiji ai sai an ɗora shi tukunna. Ai ba sai an ɗora shi. Mace tana da tsafta. Idan ta sa mijinta yayi tsafta zai yi. Idan ta ce in bata sa mishi ba, ba zai yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba su damu su na maza kamar jinjira suke, sai an ce su yi fa suke yi. Kin ga kamar
Amma akwai wani da na sani. Shi komi yana saurayi, komi da ɗakin shi ma fari ne.
to ai tsaya.
Shi tsaftar shi ma ta fita lissafi.
Akwai wannan mazan akwai, amma kar ki manta wallahi wasu mazan in suna samartaka ko gadon su kanshi in kika kalla kan katifarsu da zanin gadon su.
Gado? Ɗakin ma ba za ki shiga ba.
Kin gane? Kin yadda kenan suna yi?
Ni amma abin da nake kawowa a nan, in kika duba yawancin dattinsu a hustling ne, a nema ne.
Eh, na ai dama ban ce ban miki wannan musun ba.
Yawwa, ita kuma mace fa, ita bai kamata a ce an same ta da wannan warin ba tunda ba wani aikin wahala take yi ba.
To ai shine nace miki a baya san jiki da ƙiwa.
Kuma tana da chance fiye da namiji.
San jiki da ƙiwa shi yake janyo wa'annan mata. Dama kwata-kwata mace bai kamata a same ta da wannan ƙazantar ba har ga Allah.
Yawwa. Tana da time a gida.
Tana da time sosai, full time ma tana da shi.
Ba ta wani aikin wahala, ba wani komai, kawai ta gyara ta wa mijinta kwalliya ne.
Ba ta wani aikin wahala. Haka ne? To ba a yi. To kin ga shi sa na gaya miki na ce san jiki da ƙiwa shi yake janyo wasu. Ai ba mu haɗu mun ce duka mata ƙazamai ba ne, ba mu faɗi wannan ba.
A'a dama. Kawai mun ɗauki abin da ya fi yawa ne.
Wasu ne abin da ya fi yawa ne tunda hakan ne yake faruwa yanzu.
Sosai.
Ƙazantar ta fi gyaran yawa.
Gaskiya.
Kuma ki ga yawanci a gidan aure ake ƙazantar. Yarinya in tana waje ba ta yi aure ba za ki ganta tsatsaf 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 komanta tsatsaf. Amma tana samun mijin nan ta yi aure sai ki ga abu ya canza.
Komai ya lalace.
To me yasa haka?
To dama tsaftar ba ta bi jikinta ba tun asali.
Eh, ni ma dai na faɗi haka dan in har tsafta ta bi jikinka kan abin da kake a baya kai yauwa za ka tashi da shi za ka ci gaba.
Tun kana yaro da shi za ka tashi. Ko ta yiwu iyayen ƙazaman ne, abin da ta ga ana yi a gidansu.
Kamar yauwa, kamar yadda na gaya miki na wannan matar nake baki labari ba. Kin ga ita ma har da dai har yanzu bata aurar da ko ɗaya ba. Amma ni dai ko da yaushe abin nake mata tunani idan ta aurar da 'ya'yan nan akwai damuwa.
Gaskiya tun da yara ba.
Sai kuma suka ɗauki wani irin abu shafe-shafe. Shafe-shafen da ake sai a shafa mai iya nan. Baƙi ƙirin duk jiki. Ki gaya min wannan abu.
Ni a nan gani nake laifin na mazan ne.
Me ma amfanin shafe-shafen?
Na matan kaɗan ne, mazajen sun ce sai farare.
Eh, ni ma na faɗi haka har ga Allah, na ce mazajen sun ce sai farar mace.
Mazajen ne sun ce sai farare.
To kin ga ita ma tana so ta ga ta samu masoyi, dole sai ta ɗan shafa man tukuna, maybe take tunanin za ta samu wanda zai yi.
Shi yasa matan suke ta to kaɗan samu. Kuma mu kuma matan saboda ɓatan basira, in Allah ya ƙaddara abu zai faru zai faru.
Tabbas zai faru.
Duk shafe-shafen da zaki yi idan Allah bai kawo mijin ba, ba zai zo ba. Wani ma kuma akwai mazajen da sun fi son baƙar mace.
To yanzu mata dubu nawa? Sosai, da yawa ma, da yawa.
To kin gani in kika yi haƙuri gara ki siyi man ko ki ci abin da zai gyara miki fata.
Da zai kawai gyara miki miki fata, tunda akwai na ci, akwai na ci.
Ki ci ga abubuwa, ga fruit nan ma ki sha madara.
Abubuwa da yawa, fruit ma sosai, jikinka zai yi luwai-luwai yayi kyau.
Zai yi kyau. Akwai man da zai gyara miki jiki, fatar ki tayi kyau ba sai kin yi fari ba kuma a ce kin yi fuska kawai jiki baƙi ai ba kanta.
Haka ne, ba sai ka yi fari ba. Oh. Fuska, eh, jiki baƙi.
Anjima kuma Allah ya kiyaye kansa ta zo ta samu.
Haba.
Ya kamata mata a gyara.
Sannan maganar wanki, tara wanki, shi ma mata suna wannan abu.
Wallahi wata a tara wankin har tsutsotsi za ki gani.
Abin da nake so in gaya miki nan, wata za ta tara wanki, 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 musamman a ce tana da yara masu fitsarin kwance.
Wallahi.
Idan yaron ya yi fitsarin, za ki ga an ɗauki wannan kayan da ya fitsari an ajiye a cikin kayan da ba na fitsari ba ne.
An ajiye.
Sai ki ga ya haɗu sun gwamutse.
Duk sun gwamutse.
To duk irin wannan abin yana haifar da wari a ɗaki.
Gaskiya.
Kina buɗe ɗaki za ki wannan lokacin da muke ciki ba?
Baran lokacin damina. Yauwa kin ga baka ma duk tsaftar ka sai kin ji wani abu na miki ƙarni ko ki ji bashi bashin ruma.
Wallahi. Ni ballantana kin ga ni Allah mun wani irin hanci ne. Ko ya abu yake wari ƙanshi nan da nan nake jin shi.
Ina so ki ja hankalin mata ya za a yi su gyara cikin gidansu ko ɗakunansu a wannan lokacin. Kin gane na damina da za ki ga ruma da warin ruman ko ya abu mai wari za ki ji ya
Na damuna. Rama sosai. Tunda kin ga ramar wani maybe bangon ɗakin shi kwata ne a bayan.
a baya.
To warin wannan kwatan idan yana zai ratso zai ta wari.
Sai dinga ratsowa.
Wata wallahi kiga tana da turaren wuta. Ta saka ne zai zama aiki. In ma baki da kuɗin siyan turaren wuta mai tsada, akwai na tsinke.
Ba na tsinke.
Idan ma baki da na tsinke, akwai me sunan shi?
Mai blocks ɗin nan su air fresheners ɗin nan ko kafur mai ƙamshi.
Air freshener. Banda ma kafur nake so in ce kafur mai ƙanshi, shi ma aka saka duk yana ɗauke wari. Sannan idan za ka yi mopping, za ka iya sa Izal, Dettol, to wasu antiseptic da yana ɗauke duk wani ƙarni a ɗaki.
Ɗan antiseptic ɗinka, eh. To in ma baka da kuɗin wannan ma
In ma ba ka da kuɗi, yauwa.
me ya kamata to a ce mutum ya in bai da kuɗin? Ko da yake akwai local ones da ake yi ₦50.
Gasu abin nake so su car wash ma ki ga wannan car wash ɗin ma na mopping ne amma kuma local ne.
Haka ne akwai local ones.
₦50 ana ɗuɗɗura shi. Hatta Izal ɗin nake gaya miki ₦100, ₦50, su Dettol naira, kin ga wannan ai ba zai gagari mace ba.
Gaskiya sai dai in taƙi.
Sai dai idan ta ƙi. Sai dai idan ta ƙi. Wata kujera wannan ba za a goge shi ba. More especially
Abin da yake mata ɗaɗɗai ne masu goge. Na gaya miki da maganar labule, da kujera, da zanin gado,
da maganar labule, da maganar kujera ba da zanin gado, abu ukun nan. Abu uku. Sai kuma na huɗun da za mu ce kwalema.
sai kwalima. Kwalima wasu sai sallah. Wata ina jin akwatinta tun da aka kata da akwatin ba ta taɓa zazzagewa ta wanke.
Daga sallah ma sai sallah. Daga sallah sai sallah. Ta gyara ta karkaɗe shi ba.
Ta wanke ma.
Haka ne. Akwai wanda ai za ki ga baya son ruwa.
Sai ka samu tsumma ka dinga matsewa kana gogewa.
Yauwa, abin da zan ce kana gogewa ba.
Kamar yadda za ka wa kujerar.
Kamar yadda za ka ma kujera. Ai kujera ma kin ga ai ba ruwa za ka zo da ni har ga Allah na tashi gyara kujerata, wankin da za a mutum shi nake mata.
A'a, jagab kenan.
Wallahi jagab nake mata sai an fita da shi gaba ɗaya. An wanke shi tas. Idan ya kwana biyu a waje ya bushe sannan a shigo da shi.
To idan da damuna ne fa?
Bana yi da damuna. Inda damuna ne sai dai in goge. To kin ga an samu abu ne, amma in dai da rani ne kam wanki mai lafiya shi nake yi.
Gaskiya.
To me amfani da za ka ce kai ba za ni fa a tunanina ko idan na zauna na gyara wannan gurin zan ji daɗi.
Natsuwarka, hankalinka ya kwanta.
Ba don kowa nake ba, dan ni zan kuma zan samu nutsuwa.
Sosai.
To me zai hana na yi? Ba wani dalili, ba ka da wani dalilin da za ka ce ai ga kazan da ya sa ba zan yi ba, ga kazan da ya sa ba zan yi ba. Ba wannan dalilin. Babu shi.
Gaskiya. Mu koma ɓangaren maza. Maganar mata, ki ja hankalin mata a koya maza wanke undies. Ke ki fara wankewa ya dinga gani. Har ki koya mishi ya dinga.
Malama Saratu, tsaya kar ki ce na katse ki. Namiji ba zai iya wanke undies ba, sai dai macen ta wanke mishi. Eh, ba shi da lokacin wanke undies namiji.
Lokacin da yake saurayi fa, wa yake wanke mishi? Tara su yake yi?
Kin san Allah sai su saka sai a faɗa ki ƙara. Namiji sai ya sai undies ya kai guda 10.
Sai ya zo ya rasa, sai ya tattaro.
Idan ya cire wannan sai ya rasa, sai kiga yana ɗauko wani tattarowa, sai ya ɗauko ɗaya biyu sai a wanke, sai ya shanya. In shi ma in zai shiga wanka ne fa.
At least tunda zai haka ya kamata a ce kuma gaskiya wannan aikin mace ne, mace ne ya kamata eh.
Haka ne. To maganan ma aikin mace ne har ga Allah.
A gurguje wani jan hankali zaki wa al'umma na gurin ganin an gyara tsaftan nan ta inganta a gurguje?
Mace ne gwara a ce samari. Eh to gaskiya abin da zan ce al'umma gaskiya in ƙara maimaitawa, in ba tsafta addinin ka ma ba cikakke ba ne.
Gaskiya.
To don haka mu ƙoƙarta al'umma mu gyara don girman Allah, tsaftan nan ta shiga jikinmu. Ba sai lokaci lokaci za a ce za a yi ba, ko da yaushe a zama cikin gyara, cikin tsafta. Kowa ya ganka inda za ka yi muhallinka, kai kanka, 'ya'yanka, kowanne ku duka gaba ɗaya a ganka tsatsaf tsatsaf.
Gida, muhalli, iyali.
Gida ai shine muhallin yawwa iyali duka. Mijinka ma an gan shi an san eh lalle wannan matar tana mai tsafta ce, tunda ba za a gan shi da datti ba.
Matar shi mai tsafta ce eh.
Don wallahi hatta tafin ƙafan namiji idan kika duba ko kin san da kamata ne. Ba su da wannan lokacin goge ƙafa. Amma ke mace da ruwan gishiri, ruwan ɗumi, ba sai mun je daga wani chemical ba.
Mm.
Ruwan ɗumi kika sa mishi ƙafa da daddare kuna hira, za ki goge mishi ƙafar shi kuma zai fito ya ga kowa ya gani ya san eh wannan matar tana kula da mijinta.
To malama Hauwa, ayi sallama da masu kallon mu.
To masu sauraron mu, a nan za mu dasa aya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, laifin daɗi ƙarewa. A madadin wannan gidan TV da rediyo na Unity, ni Saratu ‘yan Babaji nake cewa mu tara a gaba.
Mun yi me?